Action! Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ga mu a wajen ɗaukar fim ɗin mai suna Mai Bleaching.
Kilina. Mai Bleaching.
Kamfanin Diesel Film Production suke ɗauki nauyin wannan fim mai suna Mai Bleaching. Jaruma, ki gaya DZ Production.
Kamfanin D. DZ
Eh, su suka ɗauki nauyin kawo wannan fim. Ki sallama da masu sauran kallon ki da sunan ki.
To. Assalamu alaikum masu sauraro, barka da Assalamu alaikum masu saurare na. Ina gayyatar ku wani ƙayataccen shiri, sabon series mai suna DZ Production.
Mai suna Mai Bleaching. A'a. Mai suna Mai suna Mai Bleaching.
Tasha ce ashe. Tasha ce ashe.
Ba tashar farko ba, sunan fim ɗin Mai Bleaching. A wajen muka same ki yanzu ko? Muna gabatar da aikin. Kin gaisa da masu kallon ki, ga ki a wajen shooting ɗin fim ɗin Mai Bleaching. To, ga shi a wajen shooting fim ɗin Mai Bleaching, a wajen ki, a gaban ki an yi sinasine da yawa ko? Wani sin aka yi burge ki?
Ko yanzu kana ɗauka na ne?
Eh.
To, gaskiya ba laifi, shirin yana kyau sosai. Amma shirin da ya fi burge ni, wajen da na zo ni ina neman Sadiya ƙawata kenan. Mamar wacce ake so ta yi bleaching.
Mai Bleaching.
Tana ƙi ita kuma. Kai, wannan wajen ma ya burge ni sosai wallahi. Sai ma kun gani.
To, a cikin fim ɗin Mai Bleaching a wani suna kika fito?
Maryam, sunana Maryam.
Kin fito a suna Maryam, sunan ki Maryam, kin fito a suna Maryam. To ya aka yi haka? Ko marubucin ne ya zo, idea ce ta zo a haka?
Kafiyar ce ta zo a haka.
Gaskiya ne. Wani sun aka yi baki wahala kafin ki gabatar da shi?
Sai dai ko nan gaba.
Eh, tunda aikin ake.
Tunda aikin ake yi yanzu, gaskiya ne.
Ki ce komai kin yi shi successfully.
Eh, a sauƙaƙe dai yanzu dai gaskiya ba matsala.
Wani fata zaki wa masoyanki na faɗin duk duniya baki ɗaya?
To, fatan alkhairi wa masoyana. Mutane, to dai komai da komai na musu aka ce fatan alkhairi ai gaba an hada gaba ya ƙunshi abubuwa da yawa da kuma fatan da Allah ya gyara ƙasar mu Najeriya.
Amin ya Allah. Ki ƙara gaya masu kallon ki sunan ki da kuma sunan da kika fito a cikin fim ɗin Mai Bleaching.
To, ni dai a cikin fim ɗin Mai Bleaching na fito sunana Maryam, wanda daman can asalin sunana kenan Maryam Madogara, ɗaya daga cikin jaruma a masana'antar Kannywood.
Masha Allah. Sauraron mu, ga mu a wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. To jarumar fim ɗin Mai Bleaching, me zaki ce?
Ai ni ce mai yau na ga tsakai ne. Duba ka ga yadda aka fuska mun.
Me gobe mai mai.
Aka maida mun da fuska ta kamar ta gurin ya.
Eh, kin ga rayuwa wannan mai gobe ya iya mai.
Wallahi na ga rayuwa gaskiya ya iya ba ne.
Ga mu a wajen aikin Mai Bleaching, me zaki ce da wannan fim da za a fara sa shi a gidan hada-hada TV da DZ Hausa TV mai suna Mai Bleaching?
Eh to, abin da zan ce shine kada ku bari a baku labari.
Eh.
Akwai
Akwai tone-tone masu bleaching.
Wallahi duk wanda take bleaching ta shirya. In dai bata daina ba tana cikin haƙula.
Ke gashi dai baki daina ba.
Babbaka na a ruwan zafi. Allah ya sa mu dace.
Amin, to mun gode masoya, yanzu haka muna wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. Mun gode sosai. Allah ƙara ɗaukaka.
Sai ai sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bleaching ma yake ba gidan nan. Yaya maza suna na suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na ai sa ta ki masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.